Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adarmu kashi na 7 bayan kwana 2. Tunda na fara sakewa da garin Daura, sai ya zama na cewa ina yawan fita motsa jiki duk safiyar Allah. Kasancewar na saba shiga ɗakin motsa jiki a can ƙasar Turki. Sannan kuma ina yawan research akan restaurant ɗin garin, duk da dama garin ba city ba ne, amma ya min a haka. Ina son na canja ra'ayin yin aiki a restaurant ɗin saboda ban san yaushe abina zai dawo ba. Wata ranar Juma'a na dawo daga motsa jikin safe da misalin ƙarfe 8 na safe. Aka aiko kirana daga gidan Babangida. Da mamaki na nufi gidan bayan na sanar da Ammi, ko da na shiga na same shi shi kaɗai a falon shakatawarsa. Ya gyaran murya ya ce da ni, "A nan raɗe-raɗi ya fara yawo a zuri'armu kuma a kanki." Na zare idanuwa na cike da mamakin shin me kuma na aikata musu, ni da nake damuwa ta ni kaɗai ba tare da na shiga sabgar kowa ba. Ya ce, "Anam, kin zo mana da al'adar da ba za mu iya ɗauka ba. Wato shigarki kwata-kwata sam bai kamaci ya mace kamar ki ki ringa yi ba. Kada ki manta cewa nan ba ƙasar da kuka baro ba ce Turki." Raina ya ɓaci, ban san lokacin da na ce, "Ni fa a haka nake shiga ta. Saboda haka ban ga dalilin da zai sa har a zauna ana maganar shigar da nake yi ba. Yanzu za ki saurare ni ne ko kuwa ina faɗa ke ma kina faɗa?" Ya mayar min shi ma ran shaɓaci. Na tashi zan fita a fusace, na ji ya ce, "A nan me yasa baki da tarbiyya? Gaskiya goyon ƙasar waje bai yi ba. In dai haka ne, Allah wadai da Suleiman da ya miki renon ƙasar waje. Ina matsayin kakanki, amma ina faɗa kina faɗa, Sa'adatu." Ban san lokacin da na dawo na zauna a ƙasa ba, saboda na sani abin da na aikata kwata-kwata bai dace ba. Na daure na ce, "Ka yi haƙuri, ni ban rena ka ba, kuma ba haka tarbiyyata take ba. Gaskiya ku ɗin ne al'adar ku sai a hankali, kuma tun farkon zuwan mu ba ku amshe mu hannu bibbi ba, saboda abina ya muku laifi." Babangida ya shiru yana nazari yana ta kallo na, can kuma ya ce, "Sa'adatu, ki nutsu ki san abin da kike yi, ba wai ba ma ƙaunar ku ba ne. Da a ce ba ma son mu yi rayuwa da ku, da ko sauraron ku ba za mu yi ba. Mun kori 'yar gidan nan ma saboda ta yi auren bare, balle kuma ku. Tausayin ganin cewa kun zo daga wata ƙasar, kuma sannan ba a samu mahaifinki ba, shi yasa muka tausaya muku, kuma muka yanke shawaran ku zauna kusa da mu har zuwa sanda za a same shi. Duk da shi ma yana nan sai ya haɗu da fushinmu." Ya tsagaita sannan ya ci gaba da cewa, "Sannan zuwa motsa jiki da aka ce kina yi, shi ma ki daina. Wannan ba ɗabi'ar matanmu na Daura ba ce, kuma ba ɗabi'ar 'yar Bahaushiya ba ce." Kai tsaye na ce, "Amma kuma ka san cewa dama ai ba Bahaushiya ba ce ta haife ni." Anam, har yanzu ke yarinya ce, ba za ki taɓa fahimtar inda na dosa ba sai nan gaba. Ki tashi ki je, amma na ja miki kunne da wannan shigar da kuma motsa jiki. Na ce, "Thank you." Na tashi na fita ina mai zumbura baki. Matarsa Hajiya ta fito tana tambayar sa yadda ya da ni, ya ce, "A gaskiya wannan yarinyar ba sauran 'ya'yanmu da jikokinmu ba ne. Ita ɗin ta ɗauko halin kakanta sak Mustapha, wato baban Suleiman. Ba isa a sa ta ba, kuma ba isa a hana ta ba. Tana da mugun taurin kai wanda da wuya a iya tankwara ta." "To amma baban Suleiman, ba kai mata maganar Anas ɗin ba kenan?" Hajiya ta tambaya. "Ina ma muka kai ga wannan gaɓar, yarinya ina faɗa tana faɗa. Zamani ya canza, amma ina ganin kawai zan kira shi baban Anas ɗin, tun da dama su suka hango ma kansu, sai su yi magana da kakanta, in ya so sai a tsaida ranar auren." Hajiya ta jinjina kai tana cewa, "Amma kuma tun da nake ban ga ɗan halak ɗin da aka haifa a cikin zuri'ar gidan Daura da aka sanya kara ya taka ba. Kuma ban taɓa ganin kun ji tsoron yi ma kowanne yaro da jika maganar haɗin aure ba, sai akan Anam. Shi kakanta Mustapha an same shi tun farko. Ya nuna a fara samun ka tukunna. Yanzu kuma ka ce za ka sanar da su su same shi kawai a tsaida rana." "Don Allah Hajiya, tashi ki je. Na gaji da magana, ina buƙatar na huta. Kuma a kawo min kwaɗon ƙanzo na da ragowar furata. Yanzun nan."
Ya faɗa yana kashin gida ya lumshe idanu. A cikin ranshi yana tuna tsiwar Sa'adatu, lallai yarinyar nan za a sha fama da ita. Masifa kamar jira take a faɗa ta mayar. Gashi yanzu mun yi sanyi, shekaru sun ja, mun yi tsufan da ba lallai mu ɗauki babban mataki a wannan zuri'a ba, duk da cewa har yanzu jikokinmu ba sa taɓa bijire ma al'adarmu, amma wannan karan Anam za ta kawo sabuwar ɗabi'ar da zai sa jikokinmu su dinga bijire mana. Allah dai ya sa mu dace. Na koma gida inda na ci karo da kakana Mustapha a barandar ƙofar shiga sashinsa. Ya ƙura min idanu kamar yana son na yi masa magana, na ce, "Kaka, barka da shaƙatawa." Murmushi ya yi saboda yadda na yi maganar na burge shi. Kuma dama tun da muka dawo ba mu taɓa keɓancewa da shi ba, ya sanya hannu ya fito ne. Na nufi inda yake zaune, ya tura min kujera na zauna, ina mayar masa da kwatankwacin murmushin da ya min. Ya ce, "Can you keep me a company?" "Yes, sure, sir." Na faɗa ina ƙara gyara zama. Wa ya ga Anam an samu waje. Ya ce, "Anam, bismillah, ga fura ki sha." Da farkon zuwa mu ban san me fura ba, ban taɓa ganin wannan abun ba sai wata rana da Kausar ta kawo min. Irin furan nan ce wacce ake markaɗawa da blender. Sau ɗaya na sha, da kamar ma ba zan sha ba, amma da na sha wallahi sai ya zamana tun daga ranar sai na ce Kausar ta kawo min fura. Idan akwai wani abu special a wajen matar Bahaushe, to shine furar dawo mai daɗi. Ai kuwa kakana na min tayi, na ɗauka da sauri na zuba a ƙaramin glass cup ɗin da ke gefe. Na fara sha ina lumshe idanu. Ya ce, "Akwai daɗi ko?" Ya tambaya. Na gyaɗa kai ina murmushi na ce masa, "Thank you." Na ci gaba da danna wayata. Sai na ji ya ce, "Kin yi karatu ne?" Na ce mishi, "Yes, of course. Na yi karatu a ɓangaren girki." Masha Allah. Haka na zauna na yi ta mishi surutu har yamma, sai ga kakata Inna Muna ta fito ta ce, "Ashe daman a nan ka shantake da wannan yarinya. To dai duk abinki dai da tsohuwar zuma ake magani." Ban ji mai ta faɗa ba kasancewar da Hausa ta yi maganar. Kallonta kawai nai na miƙe na bar wajen saboda na lura babu annuri a fuskarta. Ban sani ba ko saboda ba mu saba ba ne oho. Kai tsaye na yi alwala na samu Ammi zaune ita kaɗai tana kallo a iPad ɗina. Sai muka yi sallah sannan na ba ta labarin kiran da aka yi min. Ammi ta ja min kunne tana cewa, "Anam, na rasa yaushe kika koyo masifa wallahi. Ban san ki da wannan halin ba sai yanzu." Ta faɗa da turancinmu na 'yan Turki. Ni kam dama damuwa ta kawai nake, na ɗaga kai na kalli Ammi na ce, "Ammi, masifa ai mutane ne suke koya maka. Dama kowa yana da masifa a cikinsa, sai an taɓo ka kafin ka samu damar fitar da ita." Ammi ta ce, "Allah dai ya shirya min ke Anam." Amin ya rabbi, ya shirya mu har da duka zuri'ar gidan Daura. Na faɗa da gurɓatacciyar Hausa ta. Ammi ta yi dariya ta ce, "Anam, muryarki ta yi daɗi da kika yi Hausar nan. Mutane za su so jin muryar idan kina Hausa, amma fa za su sha dariya." Na ce, "Ammi, ai daɗin muryarki nake da shi." Muna ta hira abin gwanin ban sha'awa, na ce, "Ammi, wai ina Kausar ne? Ni fa tun safe ban sake sanya ta a idanuna ba." Ammi ta ce, "Ai ta shigo ɗazu, mun jima muna hira ma. Kin san gobe za ta koma school, kuma yau tana ta shirye-shiryen haɗa kayanta." Ya salam, bar na je sashin nasu na duba ta. Na faɗa na tashi ina sauri har na shiga sashin nasu. Karo na farko kenan da na fara shiga sashin, ashe haka yake da kyau, corridor ne, bangon ya ji gini da fenti mai ɗaukar hankali. Hoton abina ne yake kallon sashin da babban falon hutawarsu yake, cikin falon kuma ya tsaru abinka da falon 'yan siyasa. Hotuna kala-kala ne ya mamaye ɗakin da shi da sauran masu kuɗin Katsina. Lokacin ana yayin Shema da su gwamna Aminu Bello Masari. Na shagala wajen kallon hotunan da kuma dukiyar da aka zuba a wannan falon. Sai na ji an ce, "Wa kike nema?" Na saurin juyawa ina zare idanu duk da ban fahimci abin da ta ce min da Hausa ba, amma sai na ce mata, "Kausar." Kai tsaye ta nuna min staircase alamar tana sama. Na yi murmushi ganin yau babu tsangwama, fuskar ta ma ba yabo ba fallasa. Kai tsaye na hau ina ƙwala kiran Kausar.
Saman ma dai wasu kayan alatun ne masu ɗaukar hankali. Kafin na buga ƙofar da nake da tabbacin nan ne ɗakin nata, sai na ga ta fito. "Anam, ke ce? Wajen ki fa ni dama." Na murmushi ina ce mata, "To na hutashe ki, Ammi ta ce min kin zo bana nan." "Eh wallahi, gobe zan koma school. Dama Abi ne yake kai ni, amma kaka ya ce zai kai ni. Ki shirya ke ma ki biyo mu." "A'a Kausar, ina so na buɗe mini resto ne. Ina so na fara shirye-shirye daga gobe, saboda mun yi magana da Ammi kuma za ta bani kuɗin." "Wow, masha Allah. Na so a ce ina nan, da na taimaka miki da wasu abubuwan a nan," cewar Kausar. "No, kar ki damu, tare da Ammi da Momi Kausar za mu je ma," na ba ta amsa. Ta gyaɗa kai tana cewa, "Allah ya sanya alkhairi a nan." "Amin," na amsa mata. Na ba ta labarin yadda muka yi da kakana baban gida. Kausar ta toshe baki tana cewa, "Ya salam, Anam kina son rayuwar freedom. Ba kya ƙaunar a yi miki faɗa, ko da na sakan ne." Na ce, "Yes, idan abin ya kasance ba laifina ba ne, then ban ga dalilin da zai sa in ji faɗan nasu ba. Ina da cikakken 'yanci, kowa yana son freedom, saboda a cikinsa na tashi. Amma duk da haka, na san yadda zan kama kaina daga mutanen banza. Ni ko abokiya ma bani da ita, Kausar. Sa'an nan ba wai ina son rayuwar freedom don na halayen banza ba ne. Sai dai idan kin zauna da ni a hankali, za ki ci gaba da fahimtar halayena, Kausar." Kausar ta yi murmushi saboda ita lauya ce mai karewa mutane haƙƙinsu, kuma sannan mai karantar halayen ɗan adam. Ko mai laifi ko ba mai laifi ba, ta jima da gano ainihin halayen Anam. Kawai tana son ta ji ta bakinta ne, shi yasa ta ce mata, "Kina son rayuwar freedom." Kar ku manta, kun san lauyoyi da bugar ruwan cikin mutum. Ranar a sashenmu Kausar ta kwana tana roƙona a kan in raka ta Zaria. Duk da dama na so na bi ta saboda ina so na ɗan fita na ga wasu garuruwan, saboda na ji ana ta cewa Najeriya ma tana da faɗi. Sannan mutanen cikinta ma suna da yawa, kuma akwai ƙabilu, yare daban-daban. Amma ko ban bi ta yau ba, wata rana zan je. Kausar the following day ta tafi, ni kuma da safe na shirya ni da Ammi muka fita. Tare da taimakon Momi Kausar ta kai mu ta samo dillalai, muka yi ta yawo muna nema. Mun samu damar sayan wani tsohon gini cikin farashi mai sauƙi kuma muka yi making payment. Ranar a gajiye muka koma gida gaba ɗayanmu. Washe gari muka sake komawa muka tabbatar da wajen ya zama mallakinmu. Wurin ya tsaru saboda an yi ginin wajen shaƙatawa kamar dai Sedi Resto na Kaduna, to shi ma haka yake. Sai dai kuma sai na yi renovating wajen sosai, hakan ya sa muka nemi magina suka sake mana sabon construction. Ranar ma dai mun koma gida late, wasa-wasa sai da muka kwashe wata guda muna fita. Duk ranar aiki sai mun fita banda weekend. Mun samu workers na tsakani ga Allah, muka fara aiki lafiya har muka gama ba mu samu 'yan damfara ba. Restaurant ɗina ya kai makura wajen kyau da tsaruwa yayin da muka maka babban signboard mai tambarin Anam's Catering and Anam's Event Center. Wata rana muna restaurant da Ammi sai ga zugar gidan Daura, ashe sun zo su ga shin da gaske ne mun buɗe gidan abinci. Ba su yi mana magana ba, amma muna komawa gida muka tarar da zugar gaba ɗaya a bakin titi, banda kakana Mustapha dan yana Abuja saboda an kusa zaɓe kuma abubuwa sun masa yawa. Kuma banda innamu ne don ita ba mace bace mai son hayaniya. Balle ma tana tsananin son mu, kawai dai al'adar tasu ta yi tasiri ne a cikin zuciyarsu. Ban ga dalilin da zai sa a hana ni buɗe gidan abinci ba. Neman halak ɗina nake kuma yanzu na fara. Da na faɗa hakan a gaban kowa sai Ammi ta bige min baki wai na shiru. Ammi ta yi shiru suka gama faɗa da zage-zage wai muna son mu ringa tara karuwai ne a restaurant ɗin. Shi yasa gashi nan ma'aikatan namu mun ba su kaya polo shirt maroon color and black jeans, duk na agent ɗinmu ne. Daga ƙarshe ma suka ce wai sun yanke shawarar za su aura min Anas. Na ihu na ce, "Who is Anas to me? I don't even know him." Kuma ina ta jin romance wai Anas yana sona tun bayan tafiyar Kausar. Kausar ma ta faɗa min.
Amma na ce mata ni ban ma taɓa ganin Anas ɗin ba. Saboda haka da ni da shi ba maganar wannan haɗin, fake news. Na kalli Ammi na ce, "Ammi, dama na faɗa miki babu wani wanda zai mana auren dangi. Duk cikin cousin ɗina babu wanda zan iya aura ne rayuwa da shi. Babu hujja ko dalilin da za a dinga takurawa rayuwata." Na gama masifa na bar wajen, kasancewar gidan da nisa kaɗan. Har Ammi ta gama ba su haƙuri ta gama da su sannan ta biyo ni. Ammi ta yi ta rarrashi na tana kwantar min da hankali, saboda ita dama ta sani ba ƙaramin takura mana za a yi ba. Hakika na jima ina tausasa zuciyata, ina mai ba ma zuciyata haƙuri na rashin Abi ɗina. Ga 'yan uwan Abi da muka jima muna so sun saka mu a gaba. Babu damar na abu sai su ce za su hukunta ni. Ita kuma Ammi sai ta yi ta ba su haƙuri, duk abin da ke faruwa babu ruwan kakana Mustapha da innamu ne. Don ko bi ta kan 'yan gidan ba sa yi. A duk lokacin da na shiga resto ɗina, Abi ne yake fara faɗo min a cikin zuciyata. Kakana Mustapha ya tako ƙafa har restaurant ɗina kuma ya yaba da hakan. Sannan ya sanya min albarka. Ya kuma ciro kuɗaɗe masu matuƙar yawa ya baiwa Ammi, yana cewa ta ƙara min akan jarina a siya abubuwan amfani. Shi zai tafi Abuja ne. I was very happy da kakana ya kasance mutum mai ƙaunar mu tsakani ga Allah. Mu ma kuma akwai respect ɗin da muke bashi. Da fari na fara buɗe page a social media, duk da dama a lokacin social media bai zama ruwan dare kamar zamanin yanzu ba. Sa'an nan na yi booklet na items ɗin abinci da muke da su. Na yi unfollowing mutane wanda sai da na yi musu practical na irin salon girkin Anam. Na jima ina koya musu yadda nake sarrafa abinci. Na jima kuma ina koya musu yadda nawa bambancin yake akan kowane girki. Spices ɗina, curry da sauran kayayyakin amfani na daban yake da na kowane resto da sauran caterers. Ban taɓa tunanin restaurant ɗina zai yi suna a garin Daura ba, amma sai gashi da kaɗan da kaɗan ana ta zuwa resto ɗina. Yes, ana kuma zuwa event, kowanne irin event, tun daga kan kamu, reception, dinner da kuma launching, birthday party, bridal shower da sauransu. Ana zuwa daga garuruwa daban-daban. I am the CEO of Anams. Ammi kuma tana gida, ita take ta ajiye mana kuɗaɗenmu wanda ta buɗe sabon banki a nan garin Daura. Ba na taɓa mantawa da wannan ranar, ita ce rana da ya kasance mafarin labarina. Friday. Da misalin ƙarfe 11 na safe muna babban kicin ɗinmu, ni da ma'aikatana suna ta faman shirye-shirye a takeaway. Party jollof rice da yellow fried rice and coleslaw da meat pie all in one takeaway. An yi wrapping da tissue da white rubber spoon da robali. Suna ta sakawa a jakan kwali wanda contract aka bamu. Ni na kai ma graphic designer ɗina ya min jakan kwalin da hoton baby boy da hotunan iyayensa, kuma yau ne suna da misalin ƙarfe 4. Takeaway na biyu kuma ba a zuba komai ba, shi amala ne da miyar ogbo wanda ya ji ganda zaɓo-zaɓo da stew, wato jar miya mai soyayyen naman akuya a ciki. Sai guest ɗin sun zo sai a musu serving. Sai wani takeaway ɗin kuma dambu ne da alale, abincin gargajiya namu na gida. Dambun shinkafa ya ji zogale da gyaɗa da man ƙuli, wanda kafin a samu ainihin man ƙulin ma sai da na sha wahala, saboda sun ce min wai dambu ya zama special food na bakinsu ne. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.